Shi yasa al'amarin a yanzu zai baka mamaki daga musulmi wanda ya yarda cewa akwai ranar lahira, amma in yana aiki ko yana wasu abubuwa sai ka ɗauka da ɗai wannan bai taɓa yarda cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah ba. Ya cuci ɗan uwansa, ya shiga haƙƙinsa, wani abu ne mai sauƙi a gurinsa, baya tunanin akwai ranar da za a tsayar da shi. Mu duba Allah ce ala yadhunnu ulaika, aka yi amfani da azzan. Azzannu shine ma yahsulu lil mar'i an amaratin, abin da mutum zai samu na ilimi saboda wata alama da ya gani wadda za ta iya bashi gamsuwa da wannan abin da ya gani, ko dai alamar ta zama mai ƙarfi ko ta zama mai rauni. Takan zama mai ƙarfi abin ya zama yaƙini, takan zama mai rauni kuma abin ya zama shakka ko tababa. To sai Allah ya amfani da kalma azzan, wanda zai nuna maka cewa in dai mutum yana da wani abu na yarda da ranar alkiyama ko mai rauninsa a zuciyarsa, to ya kamata a ce bai shiga haƙƙin wasu ba. Ballantana kuma wanda yake da yaƙini ya yarda cewa akwai ranar lahira. Ladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wanda yake da yaƙinin cewa akwai ranar lahira, ta yaya za a same shi cewa bai damu da ya shiga haƙƙin wani ba, ya cutar da wani? Anya kuwa da gaske wannan ya yarda akwai ranar lahira din? Shi yasa Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya sifanta masu barin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu barin hanyar Allah, masu barin tafarki madaidaici. Allah ya sifanta su da cewa la yu'minuna bil akhirati, ba sa imani da ranar lahira. Saboda haka duniya ce kawai a gaban su.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.